الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 9 ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai da 29 ga watan 11 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 1045 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu ne daga nan Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa ta salafiya. Da fatan Allah idan nufin malam shige mana gaba, mu kuma Allah ka sa mu kare lafiya. Muna cin kitabu Magazi Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, babi koko littafin da yake bayanai game da yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To muna bayani ne akan yaƙin Badar. A cikin yaƙin Badar aka zo da ambatan kisan Abu Jahal, sannan malai yana ci gaba da bayanin kuma ɗaiɗaikun waɗanda suka halarci yaƙin Badar wanda sunansu ya fito a ciki. Makon da ya gabata mun karanta wani hadisi, sai lokaci ya ƙure ma, za mu tashi akan shi ko inda Imam Bukhari ke cewa haddathana Qutaybah bin Sa'id ko قال حدثنا ليث عن يحيى عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ذكر له أن سعيد بن زيد ابن عمرو بن نفيل وكان بدريا مريض في يوم جمعة، فركب إليه بعد أن تعالى النهار واقتربت الجمعة وترك الجمعة. Wannan hadisi ma ya samu daga Qutayba dan Sa'id, shi kuma ya samu daga Laisu, Laisu daga Yahya, daga Nafi, daga Ibn Umar, Allah ƙara masa yadda. Yace annabi na Umar, lalle Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yadda, zukira lahu, an ambata masa mene? Cewa dan uwansa, ko in ce baffansa kenan, wa a baffa za a ce kenan, mijin kanwar baban shi, mijin kanwar baban shi, kuma dama suna da alaka, ko wan shi kenan, ko a'a, baffa kenan ki ammu ne yake a wajen shi ko yawa ammu kenan ko khalu kenan ko yawa. To an ambata mai anna Sa'id ibn Zaid bin Amr bin Nufail, cewa Sa'id bin Zaid dan Amr dan Nufail, wanda za ku tuna shi wannan Sa'id dan Zaid yana ga cikin mene? Mutum 10 da Allah ya ba aljanna tun a duniya, asharatul mashahudi lahum bil janna. To Sa'id bin Zaid yana ciki. To kuma yana auren gwaggwan Abdullahi dan Umar din, kun fahimta? Kanwan Sayyidina Umar yake aure shi Sa'id bin Zaid din. To kaga akwai kusanci tsakanin su kenan. Yawwa, sai ya ce to an ba shi labarin bai da lafiya ne, sai maza ce wa kana badariyan, ya kasance ya halarci yaƙin Badar. Wa kenan? Sa'idu bin Zaidin din kenan ake magana. Wannan shine mahallin shahid na Bukhari kawai.
Sai ya ce marida fi yaumi juma'a, ya rashin lafiya a ranar Juma'a. Farakiba ilaihi, sai ya hau abin hawa zuwa can inda Sa'id dan Zaid yake zaune. Ba da an ta'ala naharu, bayan rana ta daga, waqtarabatil juma'a, lokacin Juma'a ya kusa. To sai aka ce ya hau abin hawa ya tafi wajen kawun nasa. Wa tarakal juma'a, ya bar Juma'a, bai samu halartar Juma'a din ba. Jama'a, fahimci wannan abu? To muhallin shaɗa wannan hadisin shine cewa wa kana badariyan, sai dan Zaid ya kasance mutum da ya yaƙin Badar ne. Sai dai hadisi na ɗauke da wani abu zaka tambaya, me yasa Abdullah dan Umar ya fifita zuwa dubiya ya bar kuma sallar Juma'a da ke farilla ce, kuma fardu ainin ce, ba fardu kifaya ba? Ina fatan fahimta. To a nan shi ne suka ce abin da yasa Abdullah dan Umar ya haka, mai yiwuwa ba mai tsayuwa akan Sa'id dan Zaidu din ne, kuma yana wani yanayi. To a wannan kuma lokaci to zai zama wajibi ne ya je duba ya tsaya a kansa din. Ina fatan fahimta. Amma ba haka ba, wannan dubiya a ji a duba wani bai lafiya bai daga cikin uzurin da ke sa mutum ya bar sallar Juma'a. Uzurin da ke sa mutum ya bar sallar Juma'a an riga an san su. Haka ne ko? Akwai rashin lafiya, akwai tafiya, akwai bashi da sauran da aka sani a cikin littafanmu na hadisi. Allah sa mu dace. Jama'a, kun fahimta ko? To malam ce wa qala al-Laythu qala haddathani Yunus an ibn Shihab qala haddathani Ubaidullah bin Abdullah bin Utba anna abahu kataba ila Umar bin Abdullah bin al-Arqam az-Zuhri ya'muruhu an yadkhula ala Subai'ata bint al-Harith al-Aslamiyya fayas'alaha an hadithiha وعن ما قال لها رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حين استفتته. فكتب عمر ابن عبد الله بن أرقم إلى عبد الله بن عتبة يخبره أن سبيعة بنت الحارث أخبرته أنها كانت تحت سعد بن خولة، وهو من بني عامر بن لؤي، وكان ممن شهد بدرا، فتوفي عنها في حجة الوداع وهي حامل، فلم تنشب أن وضعت حملها بعد وفاته. فلما تعلت من نفاسها تجملت للخطاب، فدخل عليها أبو السنابل ابن بعكك، رجل من بني عبد الدار، فقال لها: ما لي أراك تجملت للخطاب ترجين النكاح؟ فإنك والله ما أنت بناكح حتى تمر عليك 4 أشهر وعشرة. قالت سبيعة: فلما قال لي ذلك جمعت علي ثيابي حين أمسيت وأتيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فسألته عن ذلك، فأفتاني بأني قد حللت حين وضعت حملي، وأمرني بالتزوج إن بدا لي. To wannan hadisi kamar kamar ce wa qala al-Laythu, ya ce malam Laisu ibn Sa'ad al-Misri dai ya faɗo ka wannan hadisi, ya ce haddasana Yazidu, ya ce Yazidu ya ba ko haddasana Yunus ko haka ne ko haddathani Yunus an ibn Shihab, Yunus ya bashi wannan hadisi daga Ibn Shihab. Shi kuma ya ce haddasani Ubaidullah bin Abdullah bin Utba, Ubaidullah dan Abdullah dan Utba ya bashi hadisi, anna abahu, cewa baban shi wa kenan? Abdullahi dan Utuba kenan ko? Kataba ila Umar bin Abdullahi bin Arqam, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Umar dan Abdullahi dan Arqam az-Zuhri, bazuhuri kenan. Ya amurhu an yadkhula ala Subai'ata bint al-Harith, cewa yana umartar shi da ya je wajen Subai'atu bint al-Harith al-Aslamiyya, wadda kabilar Banu Aslam ce. Fa yas'alha an hadithiha, ya je tambaye ta game da labarinta. An fahimta ko? Tana da kissa ne na abu da ya faru, to ya tambaya mai ita ya ji daga bakinta. Wa amma qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tambaye ta game da me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata, hi nastabtathu, lokacin da ta nemi fatawarsa.
Istafta yastafti, fatwa ko lokacin da fatawa a wajensa, to me manzo Allah ce da ita? Wa kataba Umaru ibn Abdullahi ibn Arqam, sai Umar ya rubuta Abdullahi dan Arqam ko a ila haka ne. Fakataba Umar bin Abdullahi bin Arqam ila Abdullahi bin Utba, sai Abdullahi dan Arqam ya rubuta zuwa ga Abdullahi dan Utba. Umar ya rubuta kai zuwa ga Abdullahi dan Utba, yukhbiruhu, yana bashi labari, anna Subai'ata bintul Haris, cewa lalle wannan mata Subai'a bintul Haris, akhbaratu, ta bashi hadisi da kanta, ya ji daga kunnen shi, annaha kanat ta Sa'ad bin Khawla, ta kasance tana auren Sa'ad bin Khawla. Galiban haka dama suke ce, ba suka cewa kanat imra'atu ko zawjatu ne, ba suka ce kanat haka ma Allah ce kana ta abdaini min ibadina salihan. Ai ina fatan fahimta, mutazawwijatani kenan bi abdaini salihani min ibadillah subhanahu wataala. Ma'ana suna aure da su, ba wai suna ƙarƙashin su ba. Ko an faɗa ƙarƙashin ma Bahaushe zai ganewa ko aka ce wancan tana ƙarƙashin wani. To Allah sa mu dace, amma ana nufin matan shi ne kawai. Annaha kanat ta Sa'ad bin Khawla, ta kasance tana auren Sa'ad ibn Khawla, wa huwa min Bani Amir ibn Lu'ayyim. Shi Sa'ad dan Khawla din yana ga cin Banu Amir ibn Lu'ayyim. Wannan wani karatu ne da galiban mutane ba suka jin damuwa da akan shi ba, amma su malaman hadisi suna kula da wannan abubuwa da malaman tarihi. A can kaji wancan aka ce da shi ne aka ce az-Zuhri, nan kuma aka ce wa Bani Amir ibn Lu'ay, sai kaji an ce da shi al-Amiri, ita kuma kanji an ce mata al-Aslamiya. To duk suna kula da irin wannan abubuwa din, kuma har littafai suka rubuta mujalladai ga suna Jamharatu Ansabil Arab ko kuma Ansabi Quraishin, zaga al-ansab na wani, al-ansab na wani, dangantaka, dangantuwa, dangantuwa. Me yasa ake ce wani Banu Amir? Me yasa ake ce Banu, a ce da shi zaka an ce wani Zuhuri, a ce da wannan Taimi, a ce wannan Al'amiri, a wannan Quraishi, wannan Hashimi? Duk wannan ilmomi ne da su magabata suna ba su kula sosai gaskiya. Shi za ga ɗaliban hadisi na duniya da malamai za ga cewa ba sa iya fira. Eh to kai kana da wannan mujalladai malam, ana so duk sai ka biye su kuma ka kiyaye. Ina fata mu ci abin nan. A yanzu kawai dai Allah ji kanmu kawai malam, Allah samu dace. To shi Sa'ad ibn Khawla kenan ba Quraishi ne, dan kabilar Banu Amir. Kun fahimta ko? Shine in za ku tuna wanda ya mutu a lokacin hajjatul, a ba ji to da ba, a Fatuhu Makka ne ko? A Fatuhu Makka, lokacin da manzon Allah ya zo ya Fatuhu Makka, sai aka samu Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rashin lafiya. Kun tuna wanda yake cewa zai sadaka da dukiyarsa, annabi ya ce a aka dawo mene 1/3. Shine aka ce lakin alba'isa Sa'ad ibn Khawla yarthi lahu Rasulullahi mata bi Makka. To wannan Sa'ad bin Khawla din ya kasance shi ma shahida Badara, mimman shahida Badara, yana ga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Kuna ta ji ana ta Badar, babun za mu kanta gaba za ka ji dalilin da yasa ake ta wani ma je Badar, ya na je Badar. Mun kanta hadisai ba wanda ke cewa ai lan yadkhulan nar ahadun shahida Badar, au kama qala, cewa duk wanda ya je yaƙin Badar annabi ya ce ba zai shiga wuta ba. To kaka wannan ai falala ce. Da kuma da suke cewa la'alla Allah tala, ko kuma da zo babu la'alla din ma cewa inna Allah tala ala ahli Badr fa qala fa'alu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Ko wata ce wajabat lakumul janna kuma. Ka ko ai ba ƙaramin falala bace, shi ka ji ana wani badari, wani badari. Fatufi an hafi hajjatul wada, yawa gashi na faɗa shi, sai ya rasu a hajjatul wada, ba kamar nan ce a Fatuhu Makka ba ko, a hajjatul wada sai ya rasu, wa hiya hamilun, kuma tana da ciki ita din. Kun ga hamilun ba a cewa, akan ci hamilatun, amma hamilun shine fi fasaha. Kaman zaujatu, to abin da ya fasaha sai a ce zaujun, fulanatun zauju fulanin, shi fi fasaha. Madan ka ce zaujatu fulani, za ga Qur'ani kusan wannan ibarar shi ya fi amfani da ita a cikin Qur'ani, zauju zauju, wa azwajuhu ummahatuhum. Me yasa ba a ce zaujatuhu ba, aka ce azwajuhu ummahatuhum? Saboda ita ce luga afsa ta fasaha a ciki.
To wannan mata falan tanshab an wada'at hamlaha, bata daɗe ba, shine lan tanshab lam talbas, bata daɗe ba an wada'at hamla, ta haife cikinta. Ba wa zaka ce wada ta aje ba, ta haife cikin nata ba da wafati, bayan rasuwar shi wannan miji nata sabin Khawla. Falamma ta'allat min nifasiha, da ta tsarkaka daga jinin haila, jinin haihuwar nata, ta'allat ay tadahharat kenan, fahimtum? Min nifasiha, daga jinin haihuwarta, tajammalat lil khuddabi, kawai sai ta je ta cancaba ado kawai ga wane? Al khuttab, manema. Tana son aure, ba ta wuce aure ba. Da haka ita ta fahimci wata matsala, za mu zo mu tattauna akan ta, ko ba haka ba? Shine cewa da mace ta haihu shikenan kawai ta yi tsarki in dai abin nan. To tana gama sai ta sha ado, ta yi ƙunshi ne ta irin dai irin in akwai mai so bismillah kenan, ko ba haka ba? Yawwa, ta jammalat lil khuddabi. Fa dakhala alaiha Abu Sanabil ibn Ba'kakin, wani mutum mai suna Abu Sanabil ibn Ba'kakin sai ya shigo wajenta. Rajulun min Bani Abdiddar, shi ma wani mutum cikin kabilar Banu Abdiddar. To kaga yanzu irin wannan shi ne aka ce sai an zauna an warware wannan gaba ɗaya, wasu ma sai su kama bacci, ko ba haka ba? To wasu kuma abu suke kallo kenan, sai an haka ne wai aka aikantar da Bukhari. In ba haka aka yi ba kantar da Bukhari ake ba. To dan Allah ka zalunci ni a gaina baka yi mutane adalci ban kai tsaya wannan abu. Wani e Ibn Ba'akak asalinsa daga waje kaza, Bani Abdiddar, Banu Abdiddar, Abdiddar da wannan sun hada waje kaza. A ba ina fatan bayan yanzu su masu ra'ayi me suke buƙata yanzu, me saƙon da ke ciki? Ina fatan fahimta. Idan suka fahimta zai su bauta wa Allah, to shikenan an karantar da su addinin musulunci. Amma wanda ke son a zauna a kalele ce mai wane da aka ce wa ƙala laisun, ya ce to wannan fa kake gani fa ta'aliki ne. Ina fatan fahimta. Shi kuma wannan ta'alikin Imam Bukhari ya wassala a cikin littafinsa At-Tarikhul Kabir. To yanzu an fara tafiya wani waje kenan. At-Tarikhul Kabir ɗin nan kuma littafi ne mai wahala sha'ani. In ka ce mutum je duba duk ruda zai, in ba a sa in ba ma an koya mai watakila. Ina fata an fahimta. So muna ba da amsa ne ga masu ganin cewa a'a, ai ba a ɗauko wasu manyan matsaloli na li'irabi, na takhariji, na ta'arifin wasu sabai. Ni ina ganin waɗanda suke gaba mu suke karantarwa ɗin, suke karatu ɗin, ba irin abin da suke nema ba kenan. Wanda suke saurare daga nesa ba abin da suke nema kenan. Waɗanda suke son irin wannan karatukan sun san kuma inda je same su ɗin, waɗanda level ɗinsa ya kai su yi wannan karatu ɗin. Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma ba laifi ba ne a samu wani zuwa karance ɗin wani e qala haddasana laysu, laysu shine wani almisri, ya rayu waje kaza da kaza, malaman sa suwa da suwa ne, ɗaliban sa suwa da suwa ne, ya mutu lokaci kaza. Wannan ba laifi ba ne a samu a ta haka. Wance qala haddasana Yunus, Yunus kuma shine wani ibn Yazida, ya wargar shine yana cin manyan manyan ɗaliban Imamu Zuhri, kuma ana rinja da ruwayar sa ta Imamu Zuhri kaza da kaza kaza. Duk wayannan wasu abubuwa mun sani, wani mun sani ba, amma na'am.
Gafarta malam, an yi haka shekara nawa za a yi a
A to sai illa ma sha Allahu, illa ma sha Allahu. To galiban dama wannan ɗaliban da suka nuna ana ba su ijaza ne sai je su karanta, an kantar da su ƙa'idojin sai su karanta. Ina fata ka fahimci wannan abu. An kantar da kai ƙa'idar musalul hadis, an kada kai ilmul jarh wa ta'dil, an kantar da kai ilmul rijal, an kantar da kai da kaza da kaza, an kantar. To wannan an baka kayan ka je ka karanta wayannan din kenan. Allah samu dace. Sai malam ce faqala, sai ce da ita Ibn Ba'aka kenan, rajulun min Bani Abdiddar. Faqala, sai ce da ita mali araki tajammalti lil khutabi, me yasa na ganki kin ci ado ga manema, turjinan nikah, aure kike buƙatar ki? Fa innaki wallahi ma anti binaki, ya ce ina rantsuwa da Allah ke ba za ki aure ba hatta tamurra alayki arba'ata ashhurin wa ashara, sai kwanaki, sai watanni 4 da kwana 10 sun shuɗe a gare ki sannan za ki aure. Ina fatan fahimta. Yanzu ka ga wannan sahabi yana da ilimi, ko ba haka ba? Ya amfani da wata aya ce Allah ke cewa mene, wallazina tawaffawna minkum, me aya take ne? Ban ji ba. Wa yadharuna azwajan yatarabbas tarabbus arba'ata ashhurin wa ashara.
Farkon ayat da na manta ta dai. Wallazina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan ko yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wanda suka muskawa mata, abin da za su yi shine idda wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. Ya tarabbasna, za su jira sai kwata 4 da kwana 10, in ta wuce sannan su aure. To wannan Ibn Ba'akak madogarsa ke ne ce to ba za ki aure ba. Kun fahimci abin? To yanzu a wannan idda, a wannan karatun kenan ya fahimci idan mace na idda ba ta yin gayu. Idan mace na idda ba ta mene? Me ya notify din shi gan cewa wannan tana shirin aure? Ya notify cewa kuma ya kai ga mata inkari, shine ya ga ta canza daga yadda ake zaman idda. Shine ya kamata zauna da normal kayanta na gida, amma ya ganta da ƙunshi da wane ne ta yi wannan abin, sai ce to ba za ki aure ba sai kin jira sai wata 4 kwana 10, sai saboda abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani kenan. Kuma Allah ya faɗa haka din. Ina fatan fahimta. To kaga wannan yana ga cikin irin abun da kullun ɗirka zaka iya samun kace baka ake da sunnan manzon Allah ba. Yanzu kaga da Allah ya ce arba'ata ashirin wa ashara ya tarbasna, to ya za a kenan? Za su zauna waje ɗaya ne ko ba haka ba? Da an ce tarabbus shine jira ko da tsimaya, to za ta zauna waje ɗaya ne ko za ta je ta wasu sabgogin? Ya za a yi ta kabata ta za ta yi? To kagan ka cire hadisan manzon Allah, to za ka kawo shirme kenan, dan ba za ka yi ba da amsa ba. Dan Allah cewa ta jira, to ya za a yi jiran? Kana faɗin wata magana za mu ce sai ka kawo aya. Ina fatan fahimta. Wallahi wannan ɗirkaniya ce ga ta nan Allah ya jarabce mu da ita a ƙasar nan. Kowace shigantaka Allah ya jarabce mu da ƙasar nan, aka zo kuma sai a ce wai a bari shi ma a daidai ke, ka a ɗauki zafi a kai, a bari kawai shi kenan, ai musulmi ne, ai ya ce ƙur'ani ke aiki da shi. Ina fatan fahimci abu. Salaf ba haka suka yi ba. In ka ɗauki ƙur'ani kana aiki da shi, dole sai ya zama a yadda Allah ya ce ɗin, yadda manzon Allah ya ce, yadda annabi ya kawo, dole sai ya zama haka. Amma in ya saba karantar manzon Allah, ya saba karantawar salaf, wallahi wannan bata ce wallahi. Saboda manzon Allah ya faɗa cikin Qur'ani, cikin hadisi me yake cewa? Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathiran fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. Annabi ya ce za ku ga saɓani, sai ya ce to in an ga saɓanin a bar kowa ya nashi? Haba jama'a, da Allah ku ringa adalci mutanen ƙasar nan. Na ga wani salasal ake ɗauka ne a ƙasar nan yanzu. Idan ka tashi wa aka kawo ta ɓanna ka ce wannan ɓannar kaza ne ga dalili kuma, sai a ce kai ka cika zafi kana raba kan musulmi. Ina fatan fahimta, ka cika zafi kana raba kan musulmi. Kenan a wajen irin masu maganan haɗa kan musulmi shine mene? A bar kowa abin da yake. To haka Allah ya ce ayi? Haka manzo Allah ya ce ayi? Ina fatan fahimta. Da Allah matasa ahlu suna ka a ruɗe ku wallahi tallahi. A kashe maku laka, a cire maku lakar jiki. Babu inkarin munkar, babu bayanul haqqi, babu bayanul baɗil. Ina fatan fahimci wannan abin. Yanzu wannan shi wanda ya zo ke da'awa cewa Qur'ani zalla ɗin nan zai bi kawai. Kaga abu ne sai kaga wasu na jin daɗin abun, ai an ci abu Qur'ani zalla. To bin Qur'ani zalla da kaucewa, inna lillahi wa inna kai yanzu haka dama aka yi karatun? Sai dai ku ansa wajen Malam Ayyuba kenan. Kun fahimta? Cewa Qur'ani zalla, Allah rufa asiri. Malam Jibrin da malam yau da yana jin ba ku sha maltina ba ne, ga ruwa an ba ku duk ba ku sha ba. Allah samu dace, tunda matan ku mutanen kirki ne suna zauna ballam tana mu ce a gida ne aka haɗo rikicin. Jama'a ku lura, muka ce bin Qur'ani zalla, Qur'ani zalla to kora aikin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, tun kuɗa manzan Allah gefe ne, kai kuma ka kafa kanka a matsayin manzan Allah. Ku kalli abin da kyau. Manzan Allah da ya zo, kai yanzu gashi nan kai minti 5 kana karatun Qur'ani kana ta bayani.
Ko? Shi ko manzon Allah shekara 23, ko da ke kai baka san ma shekarun da manzon Allah yi ba, dan ba Allah bai faɗa cewa shekarar aka yi manzon Allah yana karatu yana wa'azi ba, ko ba haka ba? Dan a wajen shi ba wani shekaru da aka yi. Ina fatan fahimta. Don mun ce shekara, shi man ya ce shekara 23 ne, to a ina? To yanzu a ce shekarun da manzan Allah yi, kuma ko baka da zaka dole zaka yi da cewa manzan Allah a interval aka sauka mai ƙwarai, ba lokaci ɗaya aka sauka mai ba. Dole ka yarda da wannan abu, don Qur'ani ya magana da wannan: wala yatunaka bi mithlin lajinaka bil haqi wa ahsan tafsira. Yas'alunaka, yas'alunaka, da mataki mataki da ake sawa. Wa qur'anan faraqnahu ala nasi litaqra'u ala nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila. To a shekarun da manzan Allah yana karanta, yana aikin manzanci, kurma ya zama ko yana magana? Abin tambaya, manzan Allah yana magana? Sallan nan da aka ce yayi, yana yi? Jihadi da aka ce yayi? Aure da aka ce yayi? Yayi kasuwanci? Yayi ma'amala? Yayi hajji? To yanzu mutane ba sa buƙatan waɗannan abubuwa na manzan Allah? Ba su buƙatar wani abubuwa na manzan Allah? Shin waɗannan abun da manzan Allah zai yi alkhairi ne ko sharri? Ina fatan fahimta. To shine aka ruwaito mana. To amma inda gane cewa ya kafa manzan Allah, domin shi manzan Allah yana bayan aka ce a sallah shine zai fara yin sallah a gani, a yi kaza shi zai a gani ya koya mutane. To shi in ya ce ba za a kida hadisan manzan Allah ba, an aje su gefe, yanzu wa zai bayanin kenan? Wa zai koya mutane? Yanzu sai a ce kai dan masu suka wannan magana da kake, alkhairi kake faɗa ko sharri? Ɗalibanka za su iya nakalta daga bakin ka je su kai su kanta ce malam ya ce kaza, ko bai halatta su faɗa ba. In ka ce bai halatta su faɗa ba, to don me kai ka faɗa tun farko? Bai kamata maka faɗa ba, tun da bai halatta ka faɗa mu da bai halatta a faɗa ba. In kuma ka ce ya halatta su faɗa, to yanzu kai magana tana da balu da kimar da za a ɗauka a kai gaba. Amma manzon Allah kai ka ce ka hana a ɗauke na manzon Allah, ka da ɗalibanka su koya a wajen ka su karantar da 'yan baya, shi ko manzon Allah baka yarda nashi ɗaliban su koya su gabatar da 'yan baya ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. To amma abun ban haushi shine sai ga wasu da sunan addini, da sunan suna jin haushin ahalus sunna, suna ba da dama ga wayannan aƙidu din, suna cewa ai a ba su, ai kowa dai, ai duk dai musulmi ne, baka saka ce mutum dai ba musulmi ba ne. Billahi lazi akwai babin radda a musulunci. Akwai abun da idan mutum ya wallahi ya bar ya fita put a cikin musulunci din. Ina fatan fahimta. Ko akwai mai musun babu radda ne a musulunci? Ga ashafa nan mun karanta muku lokacin da muke lacca mai sunan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun kawo muku da ke lacca, lokaci ya ƙure, amma ga babubuka na a cikin ashafa, ga shi a cikin muktasar, ga shi na abin littafai da malamai ke rubutawa, wanda ya kaza, wanda ya kaza, wanda ya kaza, wanda ya kaza. To jama'a, haka ake so a zauna jama'a, a ce babu inkarin munkar. Eh, kowa ya zo da wani saɓani sai abi. To mu dai annabi ya ga mana: alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina. Kuma wallahi sunnan manzan Allah da sunnan sabon na nasa wallahi ta isa ta gamsar. Amma duk wanda ce bai isa ba, bai gamsar ba, ya ɗaga hannu mu gani. Ya ce sunnan manzan Allah da ya karantar, Bukhari, Muslim, abu daga sanan, sunnan sahabbansa Abubakar, Umar, Usman, Ali, da sunnan wa'annan magabata da yake cewa waladina taba'uhum bi ihsan, magabata suka biyo baya a alamun nas, a alamun din, wayannan malaman irin su Abu Hanifa, irin su Shafi'i, su Abu wayannan da malaman suka tara mana ilimin musulunci irin su Bukhari, Muslim, Abu, duk wanda ya ce wayannan ba sai bai daga hannu mu gani. Mu kuma mun yadda wayannan sun isa, sun zama shiriya, sun zama abun koyi, ba buƙatar sai an ƙetare ƙetare. To amma kowa sai ya zo da wani abu daban da bashi a cikin sunnan manzon Allah, sai an aka magana ce wai to mun cika tsanani. Shi wanda ya zo da abin da yake saban manzon Allah din, me yasa ba ku ce shi kuma ya kawo abin da ya kawo saɓani ba? Dukkan kowa ya ajina shi a kama na manzon Allah mana. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. So wannan mutumi Abu Sanabil, Ya shiga mata wannan magana to saboda dalilan shi na wannan aya din. Kun fahimta? To kuma a nan akwai wani ka'ida, in mun gama hadisi za ku ƙara fahimta wata matsala kuma. Shine to mutum na iya riƙe dalili mai ƙarfi, mai kyau, mai inganci, ya zo kuma ba a matsalar da ke kuma akan kuskure ke akai. Ga dalili lafiya lau, ko ƙaya ce ko hadisi ingantacce, amma kuma istidlal ɗin kuma kuskure ne. Kuma ko da ya kai matsayin menene a malinta, haka na iya faruwa. Amma yanzu akwai wani abu da ake faɗa, sai ka ji an ce ai ustazai su daina sa baki, ustazai su daina magana, in manyan malamai suna magana suna abin nan kaza. To manyan malamai su faɗi gaskiya mana. Ina fatan fahimta. Idan suka faɗa, wallahi idan suka faɗi gaskiya, ustazan mutanen kirki ne, gaskiya suke nema. Amma in ka ji ustazai sun tawaye sun bore, wallahi an kauce daga abin da aka gaya masa na gaskiya ne. Kada kanin sun bore sun ce a malam yayi kaza, ka kauce ne. Ina fata. Amma dan magana ta fatawa ka zaɓo wace ka sauka da wacce, ustazai ba sa tawaye akan wannan abu. Amma kana zuwa masu da san rai za su fahimta, kuma Allah zai fahimta da su, dan ba kai ke da tunaninsu ba. Wai har ina jin wasu na ta magana wai yanzu ana so ya kamata a yi dokar wa'azi. To a yi ta ɗin mana. Ai dokar wa'azi tun Allah ya gama, tun Allah ya gama wa'azi malam ya ce almu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Kaji sifar mu'minai kenan. Waye aka ce ba zai ba? Kuma annabi ba cewa ballighu anni walau aya ba? Ko ilimin ka aya ɗaya ce kake da shi, annabi ya ce ka je ka kar, waye ce sai wani ya maka lasisi? Amma me aka ce shine ballighu anni walau aya. Idan ka san ayar ka je ka isar da abin da ka sani. Kuma dukkan sahabbai da suka yawon karantar da su, su ne duka suka tara tafsirin ayoyi da sauransu da abin nan. Wasu sun fi wasu ilimi a ciki. Ina fatan fahimci wani abu. To in aka yi dokar wa'azi din, waye zai dokar? Na farko ita dokar da ake magana a yi, na farko ita kanta sai an zama majalisar ɗinkin duniya sannan a canza ta, sannan a yi wannan dokar. Domin dokar yin addini doka ce baicin da Allah ya ba da sarfiya ka je ka karantar da addini, ka yi addinin ka. Ina fatan fahimta. To doka ce ta ƙasa, right ne na ɗan duk wata ƙasa a duniya. Ina fatan fahimta. Matuƙar ba wasu matsaloli ka ci mutuncin waɗansu ko ka haɗa yaƙi ko wasu abubuwa, wannan kawai shi ne. Amma in dai wa'azi za ka yi, ka faɗo kamar gaskiya a yadda addinin ka ya ce, to kana da ‘yanci duk duniya ka yi wannan abin. Sannan an yi, waye zai dokar, waye zai sa hannu ya ba da lasisin? 'Yan ɗariƙa ko 'yan izala ko mu 'yan salafiya kamar da suke faɗa, ko 'yan shi'a da ake magana, ko kuma 'yan ba ruwanmu, ko kuma 'yan interfaith, su waye za su yi dokar? Wa za su ba, za a ba lasisi ɗin? Ai ba sannan kuma wannan kuna malamai suke ihu suna daɓa cikin suka. Idan kana ganin yanzu kai za a iya baka in kayi, kana ganin ku za ku shiga gaba gaba saboda kai kaza kai kaza ne, ku ne kaza za a ba ƙungiyar ku. Radda aka wani shugaban da shi kuma ba ra'ayin shi ba ne gaba ɗaya wani abubuwan fa duka sai soke certificate ɗinku. Shekara na yi kaje ruwa sai a ce gaskiya kwanaki kayi wa'azi ka ce kaza, don haka you are disqualified. Ko ba haka ba? Sai a ce an soke kai ma shikenan. In kuma kai wa'azi tare 500,000. Umarnin da Allah ya baka, marra aminkum, wanda manzo Allah ya ce maka marra aminkum munkaran fali, kana jin munkari sai dai kai shiru. Ina fatan fahimta. To wannan ba abu ne mai maslaha ba, wallahi sharri ne wannan da'awar da su kansu malaman suke faɗa, don yanzu suna da ra'ayin ai haka din, da kuma da daƙiƙan 'yan boko, na ce ba duka 'yan boko ba, daƙiƙan cikin su suna ganin haka ne matsala. Wala ba maslaha shine da Allah ba mu ai da muke ciki ɗin nan. Duk wanda ya ba daidai ba sai an samu ya ce mashi ba daidai ba, in wani ya daidai kuma a ce kai madalla ne ya abin arziki kaza. Da haka Allah ke tsara addinin, da haka kuma kaga addinin na ci gaba a Najeriya da duniya, da haka ga kuma sunna na ɗaukaka, a tauhidi na fitowa fili, waɗanda ba musulmai suna shigowa musuluncin. Wasu suna cewa ai wannan saɓanin zai hana mutane shiga musulunci. Ai na taɓa hana shiga musuluncin? Wannan saɓanin da ran da muke shi hana wasu ko Kullun shiga musulunci ake. Ina fatan fahimta. Wannan wa'azin da wa'azi da ake da saɓani da randar da muke, wallahi bai taɓa hana wani shiga musulunci ba. Ya kamata ka sani. Hasali ma fito da abin fili yake yi. A gane musulunci ba demokuraɗiyya ba ne, ba haɗin baki ba ne, addini na Allah Maɗaukakin sarki. Wasu ma suna musulunta saboda irin hakan da suke gani, kuma hakan ke sa abin ya trending har ya kai kunnen waɗansu. Amma addinin haɗin baki a ba da mu ba kam. Ina fatan fahimta. In dai kana son gaskiya to shine alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina. Idan mun yi saɓani da kai, mun ce kaza da kyau, ka ce babu kyau, ko ka ce da kyau muka ce babu kyau, Allah ya ga mana za mu yi. Ba kowa ya riƙe nashi aka ce ba, farudduhu ila Allah wa rasuli. Kun fahimci wannan abin ko? Sannan kuma cewa a koma fahimtar magabata na gari. Allah ya mu dace. To shikenan, sai wannan mata ta ce qalat Subai'a, sai malama Subai'a take cewa falamma qala li zalika, da ya gaya mun haka, to da ita tana da wata aya ne da ta yi aiki da ita, sai yanzu kuma aka samu mu'arada da wani sahabi, yanzu an samu ta'arud adilla kenan. Ita tana da dalilinta, shi yana da dalilin shi. To wa zai raba wannan gaddama din? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Shine fa qala ce falamma qala li zalika jama'atu thiyabi alayhi thiyabi, da ya ga mu wannan abin sai samun shubha kenan. Da haka sai na tattara kayana. Abin da ke nufi na sa kayan da ake fita waje, shine jama'atu alayya thiyabi, na tattara kaya, ba fa tattarawa ba. Ina fatan fahimta. Eh, larabcin haka ke faɗa ko ba haka, amma ba haka take nufi. Take nufi shine na sa kayan da ake iya fita, domin a musulunci akwai kayan da ake iya zama a gida, akwai kayan da wani muharrami zai iya ganin ki da shi. Yawa, ba sakiwa wai ba ne. Yawa, sai malam ke cewa wannan bayani kan suturan mata, in Allah kai malace za mu yancin mata, to a nan za a warware wannan matsala din. Da shubar da ake sawa mata, ai ku fito ku ƙwace yancin ku, ku fito kuma a yi da ku. Duk za mu tattauna matsalar, mu ji me Allah ya faɗa game da su. Ke mace, Allah na da dokoki da haƙƙi a kanki, to me faɗa a kanki? Yanzu wani zai gaya maki bai cin abin da Allah faɗa a kanki? Sai mun zo wannan karatun insha Allah. Qalat falamma qala li zalika jama'tu alayhi thiyabi hina amsaitu. Da ya gaya mu haka sai na sanya tufafina na fita lokacin da yamma ta yi, shine hina amsaitu, lokacin da na kai yammaci. Wa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, naje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fasa'altuhu an dhalika, sai na tambaye shi game da wannan matsalar ta faru da ni da Abu Sanabil. Fa abtani, sai manzon Allah ya bani fatawa bi anni qad halaltu, cewa ai na halasta hina wada'atu hamli, lokacin da na haife ciki na, daga nan ya halasta a gare ni, wato na tsarkaka. Wa amarani bi tazawwuji in badali, annabi umarcin in yi aure in hakan ya bayyana gare ni, ina buƙatar haka. Jawa da fata kun fahimci wani abu. Yanzu kaga farudduhu ila Allahi war rasuli ko, amma da zancen zuwa ga Allah manzon, yanzu manzon Allah ya yanke hukunci akai kenan. To me dalilin ta ne wannan aikin? Allah ne faɗa sai su talaki wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Allah na maganar mata da aka saka ko mata da aka saka aka ce mene a Bakara? Allah ya ce mene? Salasata quru ko wal mutallaqatu yarbasna bi anfusina thalathatu quru, jini uku. Ina fatan fahimta. Haka Allah ya ba da a cikin sutar da ya tabbatar da wannan hukunci din. Amma sai Allah maro zai ce mene? Wa ulatul ahmali, masu ciki mata da aka saka da ciki, ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, lokacin iddasu da zai kare shine suna haihuwa kawai. Da haka idan ka saki matarka tana ciki, kana ta jan jiki ba kana so ka dawo da ita, kana sake ta haihu shikenan ta sullube maka. Ina fatan fahimci wani abu. Ita sai ta fahimci umumin karatun da matan da aka saka da matan da mazajen suka mutu duk hukuncinsu ɗaya ne, haka ta fahimta. Shi kuma wancan yana gana a matan da aka mutu aka bar su, ko da suna da ciki sai sun wancan ida ta wata 4 da kwana 10.
To sai zama fahimtar ta ita macen sai zama ita ce daidai, shi fahimtar wancan sahabin ita ce kuskure. Na maka gano haka saboda hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi ingantacce. Ina fata ku mu wani abun. Yawwa, to kaga babu kiyasi in ga nasi kenan. To amma duk da haka an samu sai da Umar lokaci kan ce wai ya za mu aiki da maganar matan, domin shine ita mace mai ciki za ta yi idda ne a adal ajale ne ko akabar ajale ne, wanne za ta yi idda mafi nisa? Ina fata, domin ita mai ciki tana da wata matsala kuma. Kun fahimta? Yanzu idan aka haife ta, aka sake ta, mijinta ya mutu tana ciki dan wata 1 ko dan wata 2, ya za ta kenan? Ina fatan fahimta. Kafin ta tana da wata nawa kenan? 8 ko 7. Kun fahimta ko? 8 ko na ko 7 kenan take da su a ba. Sannan kuma yiwa sati ɗaya kai kuma ta haihu. To za ta yi da Aliyu dan Abi Talib da Abin Abbas cikin sahabbai suka ce abadal ajali za ta yi, sai ta jira wancan mafi nisan. Ka ji fa annan ko ba sai ta yi wata 4 kwana 10 ba, sai ta jira sai ta haihu. Amma mafi yawan sauran sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce a'a, wannan haihuwarta shine gama iddata. Kun fahimta? To dalilin sa Abdullahi dan Abbas da wannan Aliyu dan Abi Talib shine waccan aya ta Suratul Baqara. Ina fatan fahimci wannan abun. Da kuma suka hada da wannan aya ulatul ma ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. To amma dalilin wanda suka ce da ta haihu shine wannan nassin hadisi. Da haka kaga kenan tun daga nassin hadisi annabi ya ce kin tsarkaka daga haihuwarki. To duk wani isin baɗe mutum zai yi, ko da sahabi ne, Aliyu yana malami cikin sahabbai, Ibn Asir malami cikin sahabbai, ko da su da irin za su yi, to maganar manzon Allah sa tana gaban wannan hukunci nasu da kiyasar da za su yi. Ina fata kun fahimci wannan abu. Shine ce muku to kaga a cikin wannan za mu fahimci kenan duk girman malami yana iya samun daidai ya samun kuskure, wanda bai kai shi girman ilimi ba zai iya dacewa da wata matsala, shi kuma zan bai samu wannan din ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. To amma irin wannan tarin ake so kada mutane wai su koya kasance wannan karatun yanzu shine a bar mutane da girman malamai kawai, ba da dalilan da aka gabatar ba. Allah shi kyauta. To mahallin shahidin wannan karatun na Bukhari shine cewa wato shi mijinta Sa'ad bin Khawla ɗin nan badariya ne. Malai cewa tabahu asa Asbagun an bin Wahab an Yunus. Asbag yayi mai Laythu mutaba'a daga Ibn Wahab daga Yunus, ma'ana Laythu shine malamin Bukhari na farko a wannan hadisin ko. To shi Laythu din ya samu mutaba'a ta Ibn Wahab daga Yunus. Wa qala Laythu, Laythu kuma yake faɗa da hawaye cewa haddathani Yunus an Ibn Shihab wa sa'alnahu. Yunus ya ba mu hadisi ga Ibn Shihab, muka tambayi malamin namu, wane ne malamin? Fa qala akhbarani Muhammad bin Abdurrahman bin Thawban. Muhammad dan Abdurrahman dan Thawban ya ba mu hadisi, maula Bani Amir, wato bararren bawa na Banu Amir ko kuma wanda suke mahalafa da shi. Ibn ay anna Muhammad bin Iyas, cewa wani mai suna Muhammad dan Iyas ibn Bukair dan Bukair, wa kana abuhu shahida Badaran, babansa ya kasance ya halarci yaƙin Badar. Waye wa nasa shine Iyas ibn al-Bukair, shi ma ya halarci mene? Yakin Badar. Akhbarahu, ya bashi labarin wannan hadisi da ya gabata na wannan mata da ta gabata na Subai'a. Allah sa mu dace. Imam Bukhari ce babu shuhudil mala'ikati Badara, babu dai bayanin halartar mala'iku yaƙin Badar. Ma'ana mala'iku sun zo yaƙin Badar, mutane na yi, mala'iku na yi. Kun fahimta ko? Tun a wancan karin na sauri na muku bayani kada wani ɗauko ta shuba irin wannan 'yan ƙalaƙato ɗin cewa yaƙin Badar ai mala'ika ɗaya zai iya gama da kafiran nan gaba ɗaya. Mala'iku da Allah ce zai saukar dubu, ko da ke abada masu faɗa tunda Allah ne faɗa bi salasata alafi minal mala'ikati munzilina, ko ba haka ba? To Allah ne ce ya saukar da mala'iku 1000 ɗin har da 3,000. Kun fahimta? To tare da mala'ika ɗaya zai, sai aka ce a'a, an yi ne saboda a yi tamashi da ɗabi'un ɗan adam da ake gudana akan haka ɗin. Da haka za mu zo har da dawaki suka zo suna kan dawakin suna yaƙi akan abin nan ɗin. Kuma inda a ce an halakar da su, ai kaga da wato mu'jizar ba ta bayyana ba kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da mutane ba za su tsorata da manzon Allah ba.
A lokacin da aka yaƙin Badar kuma, duk sauran kafiran da suke jira su ga da manzon Allah da wa zai ci nasara, da suka ga manzon Allah ya fito yaƙi da sabansa, ba su da makamai, ba su da yawa, Allah ya ba su nasara, sai abun ya firgita wasu. Daga nan kuma suka fara sallamawa. Da dai sauran abin da malamai suka faɗa game da ma'anoni na halatta yaƙin Badar da mala'iku suka yi. Malace qala haddathani Ishaq bin Ibrahima qala akhbarana Jarir an Yahya bin Sa'id an Mu'adh bin Rifa'at bin Rafi' az-Zuraqi an abihi, wa kana abuhu min ahli Badr, qala jaa Jibril ila an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam fa qala: ma ta'udduna ahla Badr fikum? Qala: min afdalil muslimina, aw kalimatan nahwaha. Qala: wa kadhalika man shahida Badaran min al-mala'ika. Imam Bukhari ce Ishaq ibn Ibrahim ya bashi hadisi, ya ce Jarir ya bashi hadisi daga Yahya dan Sa'id an Mu'adh bin Rifa'a, daga Mu'adh dan Rifa'a ibn Rafi' dan Rafi' az-Zuraqi, an abihi, daga babansa. Kun fahimta? To baban wane? Baban Mu'adh ko Rifa'a daga baban shi Rafi'? Kun fahimta? To shine zan da gana sai ce wa kana abuhu min ahli Badr. Kenan Rifa'a ne ke bayani daga, yake rubuta hadisi daga wa? Daga baban shi Rafi. Sai aka ce baban nashi Rafi yana ga cikin wasu kallaci yaƙin Badar. Kala yake cewa ja'a Jibrilu ila nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qala, malaka Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce: ma ta'udduna ahla Badr fikum? Ya kuke kallon waɗanda suka je yaƙin Badar a cikin ku? Wanne matsayi kuke aje su? Qala, sai annabi ya ce: min afdalil muslimina, wato cikin mafifita, mafiya falala a cikin musulmai. Don da yaƙin Badar muna kallon shi yana ga cikin wanda suka fi kowa falala. Aw kalimatan naha, ko ta magana kamar kamancin haka. Qala, sai ce: wa kadhalika man shahida Badaran minal malaika. Yace to mu ma a can sama duk mala'ikan da ya samu ya zuwa yaƙin Badar, to yana cikin manya manyan mutane, manya manyan mala'iku. Malaci qala haddathana Sulaiman bin Harbin qala haddathana Hammad an Yahya an Mu'adh bin Rifa'a ibn Rafi', wa kana Rifa'atu min ahli Badr wa kana Rafi' min ahli Aqaba, fa kana yaqulu libnihi: ma yasurruni anni shahidtu Badaran bil Aqaba. Qala sa'ala Jibril an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bihadha. Sai malai ce haddasana Suleiman bin Harb, Suleiman dan Harbi ba mu hadisi, qala haddathana Hammad, Hammad ba mu hadisin nan, an Yahya, daga Yahya, an Mu'ad bin Rifa'a, daga maza dan Rifa'a ibn Rafi ar-Rafi, wa kana Rifa'atu min ahli Badr, shi Rifa'a dan ya kasance ya yaƙin Badar, wa kana Rafi'u min ahli Aqaba, baban shi kuma ya samu zuwa daren Aqaba. Lailatul Aqaba, in ba kuma ta ba, shine daren da aka yi yarjejeniya da manzon Allah da mutanen Madina cewa manzon Allah ya dawo wajen za su taimake shi. To wannan dare yana daga cikin dare da suke ganin girman shi ƙwarai da gaske. Sai ya ce fakana ya qul binihi, ya kasance yana cewa ɗan shi, shi ɗan wanda ya yi mene, ya halarci yaƙin Badar ko, ma yasuruni anni shahidtu Badaran bil Aqaba, ya ce ba zai faranta min rai ba a ce Badar na samu halatta ban samu Aqaba ba. Me yake nufi? A wajen shi yana ganin Lailatul Aqaba afdalu min shahadati Badar. Ina fatan fahimta ko min shuhudi Badar. Yana kallon daren Aqaba din ya fi falala a nashi karatun, abin da yake gani kenan. Shine kuma yake ba da hadisi kuma cewa ana nan kuma mala'ika ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan karatu. Sai malamai suka ce to kenan san da yake wannan magana kafin ya samu wannan karatun da yake ganin cewa Aqaba ta fi falala akan Badar, domin tunanin shi ai Aqaba ita ce asalin samun nasara din, tunda a nan ne aka zauna aka yarjejeniya, ce duk wani abu da aka samu a daga zuwa Madina sakamakon Lailatul Aqaba ne. To amma fa malamai suka ce a'a, Lailatul Aqaba tana da falala, amma Lailatul Aqaba, Lailatul Badar ko Badar, yaƙin Badar shi nasi ne kar akan tashi falalar. Ina fatan fahimta. Ita kuma falala ba da kiyasi ake tabbatar da ita ba, ba da zato ba, ba da ƙauna ba, a da dalili na shari'a da Allah ya ce, annabi ya ce ake faɗin falala. Shi yasa kuka ga muke cewa akan baki wanda suke cewa wai da daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da daren Lailatul Qadr wanne fa falala?
Kuna jin ɗariƙa suna wannan abun. Na farko, wannan magana ma bata ma taso ba, dan bata a cikin karatu. Ina fatan fahimta. Amma in haka ne, to shi dan Lailatul Qadari Allah ya faɗi falalarsa, manzan Allah ya faɗi falalarsa, to kaga da nassi da zaka dogara wajen wannan faɗin. Amma laran da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to in zaka faɗi wata falala shi, to kana buƙatar Allah ya ce, annabi ya ce. Da haka ba da ka ake faɗa ba. Inda da ka ake faɗin falala, ai kowa zai faɗa abin da yake so. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka kawo dalili na falala kaza. In ka ce kaza yana da falala kaza, to sai ka kawo dalili. Kuma dalili a musulunci, an san dalilai a musulunci, adilla fil islam an san su. Don da ya kanta usulu fiqihi, ya kanta aqida, ya san me dalili. Dalili shine qala Allahu, qala rasuluhu, sai al ijma', sannan al qiyas as sahih. Wannan su ne dalilai a shari'a musulunci. Ina fatan fahimta. Sannan har wasu da ake cewa adillatul isti'nasiyya, kaman shar'u man qablana, masalihul mursala, wane ne wane ne, amal ahal Madina fi zamanin tabi'ina, da waye da wayannan da asir istinasiya, har su zaka samu wato wayannan falar da wasu ke faɗa inda zaka ba shi a ciki. Ma'ana falala dai a takaicin za ku faɗa, to ana buƙatar a ce Allah ce, annabi ya ce. Shi yasa yanzu wannan abin da aka ce, aka zo aka ce mana Salatul Fatihin kan taso ɗaya falalarta ta kai akan ta Ƙur'ani so 6,000. Da aka yi magana sai aka ce eh, abin da ya sa Salatul Fati kaman turare ne, shi kuma Ƙur'ani kamar ruwa ne. To mun ji ba musu, amma ina dalili? Shi ne kawai magana. Wannan magana mai dalilinta? A ina Allah ya faɗa, ina annabi ya faɗa? Jama'a, ina fata kun fahimci duk abin da ka kawo. Shi yasa kaga mu Ahlus Sunna wal Jama'a, duk abin da muka ce maka za sai mu ce to ga dalilin shi a Qur'ani, ga dalilin shi a hadisin manzon Allah, ga shi a wajen sahabban manzon Allah. Ina fatan fahimta. Kuma ba wai a mafarki ko kuma wani surkulla ba. Ina fatan fahimta. Kawai wani zo ce shi wai annabi ya ga annabi ido da ido. Inda duk wanda ya ce ya ga annabi ido da ido kawai za a gaskata shi. Ko ma sai wannan da'awar kenan. Duk wanda ya malinta sai ma sai ce shi ma yana ganin annabi kenan. Kaga bai zan fauda kenan. To kuma kaga annabi ido da ido, ka kawo abin da ya fi na annabi wanda ya kantar da sahabbansa su Abubakar da Umar da Usman, ya fi na Qur'ani kuma. Haba jama'a, ya kamata a lura da kyau. Allah sa mu dace. Da haka kun fahimta ko? Da haka wannan falala da shi Rafi yake so ya tabbatar da mene? Aqaba. A nasi ya zo cewa Badar tana da falalar da wato Aqaba ba ta da shi. Da haka wanda ya zo da nasi shi za a ɗauka, a bar fahimtar shi Rafi akan ta, sai dai a tabbatar da abu ɗaya ɓangaren cewa to shi ma Raqaba in an kalla yana da wata falala. An fahimci wani abun ko kasancewa rana aka halicci aka yi ƙirji na abin nan me yake da suna, kuma sahabbai suna yi suna faɗi su ɗin sahabbai, tunda an ce a kallakun bisin sahabbai abin koyi ne, to su ɗin suna tattauna Akaba ɗin akan cewa dare ne mai falala. Ina fatan fahimci wani abun. To da wannan sai falala Akaba ta tabbata, amma bata kai nassin da manzo Allah faɗa akan Badar ba. Allah sa kun gane. مالك قال حدثنا سوق بن منصور قال أخبرنا يزيد قال أخبرنا يحيى سمع معاذ بن رفاعة أن ملكا سأل النبي صلى الله عليه وسلم. Wancan dai hadisi ne ce nan mala'ika ne tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da me kuke kallon yan Badar. Wa an Yahya anna Yazid bin Had akhbarahu annahu kana ma'ahu yawma haddathahu Mu'adh hadha alhadith, faqala Yazid faqala qala Mu'adh inna as-sa'ila huwa Jibril alaihi salam. Ko mace abun ko sai malai ke cewa an samu wani hadisi ga ya cewa Yazidu ibn Hadi ya ba da labari cewa yana nan tare da Mu'adh sanda Mu'adh ke ba da wani labarin cewa ga faqala Yazidu ibn Hadi sai ke cewa faqala Mu'adh, Mu'adh yake cewa inna sa'ila, wanda ya tambaye manzon Allah shine huwa Jibril alaihi salam, malaika Jibril alaihi salam shine ya tambaye manzon Allah cewa me kuke kallon yan Badar a cikin ku?
قال حدثني إبراهيم بن موسى قال أخبرنا أبو الوهاب قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال يوم بدر: هذا جبريل آخذ برأس فرسه عليه أداة الحرب. Ya ce ya samu daga Ibrahim ibn Musa, ya ce Abdulwahabi ba shi hadisi daga Khalid, Ikrama, daga Ibn Abbasin, Allah kara masa yarda, ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala yawm Badr, ya faɗa ranar Badar, ranar da za a buga yaƙin kenan. Sai ya ce hadha Jibrilu akhidhun bi ra'si farasi. To jama'a, ga mala'ika Jibril ya sauko fa, ya riƙe wato kan dokinsa, shi ma akan doki kenan. Alaihi adatul harbi, ya sa kayan yaƙi shi ma. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Wannan mala ya kawo cewa shuhudul mala'ikati albadar kenan ko. Mala ce babun, ga wani babi wanda dan uwan wancan babi ne. Qala haddathani Khalifatu qala haddathana Muhammad bin Abdullah al-Ansari qala haddathana Sa'id an Qatada an Anas radiyallahu anhu qala mata Abu Zaid wa lam yatruk aqiban wa kana badariyan. Wannan mala ya samu daga Khalifa, daga Muhammad dan Abdullahi al-Ansari, daga Sa'idu Qatada, daga Anas, Allah ƙara masa yadda, ya ce mata Abu Zaidin, Abu Zaidi ya rasu, lam yatruk aqiban. Shi Abu Zaid wani sahabi ne cikin sabon manzon Allah mai suna Qais ibn Sakan. An fahimta? Wa kana Badar, ya kasance ya je yaƙin Badar. Shi ma ja bakir, kaga ya shiga cikin wanda suka je yaƙin Badar kenan. Shi wane? Abu Zaidin, sunan shi Qais ibn wane? Ibn Sakan. An fahimta? An ce an harbe shi a ido a can har idon shi kamar ya fito, sai je wajen manzo Allah, manzo Allah sai kama idon shashafa, gyara mashi dimiki. Ina fatan fahimta. To wannan yana ga cin mu'jizoji na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kaga mun ba ma inkarin mu'jizar manzon Allah ko wani abu ne girman manzon Allah alaihi salatu wassalam. Malaci qala haddathana Abdullah bin Yusufa qala haddathana Layth qala haddathani Yahya bin Sa'id an Qasim ibn Muhammad an Khabbabi an ibn Khabbab anna Aba Sa'id ibn Malik al-Khudri radiyallahu anhu qadima min safarin faqaddama ilayhi aluhu lahaman min luhum al-adahi adha, faqala ma ana bi'akilihi hatta as'ala, fantalaka ila لأمه وكان بدريا فقتادة ابن قتادة ابن النعمان فسأله فقال إنه حدث بعدك أمر نقض لما كانوا ينهون عنه من أكل لحوم الأضحى بعد 3 أيام. Wannan da ya ce ya Abdullahi ya kawo hadisin Ibn Yusuf daga Laisu, shi kuma samu daga Yahya ibn Sa'id daga Alqasim ibn Muhammad, shi kuma samu daga Ibn Khabbabin, Abdullah dan Khabbab dan Arati kenan, ya ce anna Aba Sa'id bin Malik, a lalle anna Aba Sa'id, Abu Sa'id ibn Malik, sunan shi Ibn Malik, dan Malik kenan ko, Abu Sa'id al-Khudri, sai ce radiyallahu anhu, Allah kara masa yarda, qadima min safarin, ya dawo daga tafiya, faqaddama ilaihi ahluhu lahaman, iyalansa suka gabato suka kawo mashi nama, min luhumil adha, daga cin naman layya. Faqala, sai ce ma ana bi akili, ni bazan ci ba, hatta as'alhi, na je na tambaya. Fantalaka ila akhihi li ummi, sai je wajen wani dan uwansa wanda sun hada uwa ɗaya ne, wa kana badariyan, shi wani dan uwa nasa ya kasance ya je yaƙin Badar, Qatada bin Nu'man, sunan shi Qatada dan Nu'man. Fasalu, ya tambaye shi, na dawo gida na ga naman layya, kuma yau wajen an ya fi kwana 3 da gama layya. Faƙala, sai ce innahu hadatha ba'daka amrun, lalle wani al'amari ya faru bayan baka, naqadul lima kanu yuhana anhu, wato warwarewa, shafewa ga abin da suka kasance ana hana su daga gare shi, min akal luhumil adha, na cin naman layya, ba'da thalathati ayyam, bayan kwana 3. Kun fahimta? Kada karatu ya tafi ba daidai ba, gashi lokaci ya ƙure. Yawwa, a farkon musulunci, cin naman layya, idan kai layya dole daga ran da aka yi layya zuwa kwana 3 ya ƙare. Idan ya wuce kwana 3 to bai halatta ka ci ba.
Ina fatan fahimta. To Abu Sa'id ya tafi, ya tafiya, bai san da wannan akan wancan karatun na da. To ashe bayan son manzon Allah, tunda bayan fitar shi kenan, abubuwa sun sauƙi, Allah ya sauƙaƙa cewa to ka ci naman ka, ka aje, kai guziri da kake so. Da haka Abu Sa'id yana dawowa sai aka kawo mai nama. Ya ga yau kwana nawa da sun sallah? Ai an wuce kwana 3 bayan sallah da sati ne, bayan sallah sati 2. Ya aka yi na ga nama? Bakin manta ne madam, an ce ba a cin nama. Ta ce ana ce a bari sai na je na tambayi wani. Shi ne je tambayi dan uwansa, shi dan wance bayan baka nan an warware, an soke wancan hukunci da ya gabata. Yanzu wannan sabon hukunci ya halarsa ya wuce kwana kana ci. Ina fata mun fahimci wannan abun. Sauran bayanin Allah kai mu gobe sai mu tashi akan wannan hadisi. Abin da kai daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama, ka sa mu kare lafiya. Allah ka tsare mu da tsarewa ka ya Allah. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.